To jama'a, akwai matsala fa. Wannan shine ɗaya daga cikin sojojin da ake zargi ko kuma ake tuhumar su da kashe wannan babban malamin na Yobe mai suna Sheikh Goni Aisami. Babban matsala ta farko shine samun ɗan ta'adda, ko in ce ɗan fashi da makami, a cikin hukumar tsaron Najeriya. Mai ƙaramin tunani ba lallai ya gane girman wannan matsalar ba. Ga yadda labarin ya kasance, wannan shine Sheikh Goni Aisami, babban malamin addinin Musulunci ne a Yobe. Yana cikin tafiya akan titin Hadeja Guru Gashuwa. Sai ɗaya daga cikin wancan sojin ya tare ce dan Allah ya rage masa hanya. Malam ya tsaya ya ɗauke, sai da aka shiga cikin daji, sojan ne ya ɗaga bindiga ya saita akan shi, ce malam ya tsaya da tuƙi ya fita daga mota. Malam cikin sauƙin kai ya fita. A yadda rahoto ya faɗa, malam yana fita daga mota ya saka bindiga ya harbe malam. Da ke sakare ne, bai tsaya ya tambayi security lock ɗin mota ba. Mota ta mutu. To kun san security lock na mota, inda har baka san shi ba, in kawo motar ma kana tafiyan minti 2 3 za ta mutu. Aiko ya ɗan yi gaba kaɗan mota ta mutu, sai ya maza maza ya kira abokin shi, wanda abokin nashi shi ma soja ne, da nufin wai su zo su taimake keniya su tafi da motar. To nan dai asirin su ya toni kamar yadda rahoto ya fito. Amma ta inda hankali na ya kwanta kuma sojin Najeriya suka burge ni, su da kansu suka yi bincike kuma da kansu suka gano suka wallafa sunayen waɗannan. Gashi nan kuna gani, John Gabriel da kuma Kofur Adamu Gideon, wanda hakan ya burge ni ya sa kuma hankali na ya kwanta. Don haka kudos to sojojin Najeriya. Kana buɗe Facebook kana duba Gideon Adamu, za ga profile ɗin shi ya fito, wanda ake zargin shi ne. Kashe mana malam da suke babbar asara ce ga addinin Musulunci baki ɗaya, domin Allah ne kaɗai ya san iya mutanen da yake ilmantarwa. Allah ya ji kan malam, Allah ya albarkaci abin da ya bari.